Sarki rayuwa sa Abubakar Malami kuma haka ta kasance. Amma wallahi Tinubu ya ci amanar Buhari. Duk irin durƙusa wanda Baba Buhari ya yi lokacin da yana da rai, ya manta da Allah, ya manta da mutuwa, ya manta da hisabi, ya manta da Allah, ya kama duniya yana ganin kaman ba zai mutu ba. Haka ya kira Tinubu, ya durƙusa gaban Tinubu, ya ce dan Allah dan Annabi Tinubu, bayan na baka mulki kar ka binciki cabinet ɗina, kar ka binciki irin sa Abubakar Malami da sauransu da sauransu da suwaye da suwaye ɗin nan, kar ka bincika. Tinubu ya ce na karɓa, ba zan bincika ba. Ya yi masa alƙawari. Yau cikin ikon Allah ga Abubakar Malami, ga matarsa, ga ɗansa, an kaɗa su an kai su gidan yari, babu ranar fita. Kuma suna nan, sauran ma ana nan ana ta bincike, ana ta bincike. Mu wallahi Baba Tinubu, wannan kuɗin ko ka karɓe shi ko kashe shi zaka yi, mu ka biya mu. Su san dai da cewa duk wanda ya ce shi ne, to ya tabbatar da cewa ba shi bane. Shi yasa a rayuwa duk abin da zaka yi, ka yi adalci kuma ka yi gaskiya. Saboda irin wannan kuma aka ce idan zaka gina ramin mugunta, ka gina shi daidai da kai, yanda in ka faɗa zaka iya tsalle ɗaya ka fito. Kar ka gina ramin da ba za ka iya fitowa ba. Yau sa Abubakar Malami sun gina ramin da ba ma su ba, ƴaƴansu ma ba za su iya fitowa ba. Ƴaƴansu da suka haifa a ruwan cikinsu, idan suka shiga wannan ramin ba za su iya fitowa ba. Zunzurutun zaƙin mulki, zunzurutun gani suke yi kawai, su sun ma manta da cewa su kawai Allah suka ɗauki kallon, alloli suka ɗauki kansu. Yau Abubakar Malami an tafi gidan yari. Sai na tuno lokacin da ka kama jagoran Shi'a, wato El-Zakzaky, ba irin roƙonka da ba a yi ba, ba irin roƙonka da ba a yi ba a matsayinka na musulmi, a matsayinka na ɗan arewa, a matsayinka na bahaushe, ba irin roƙonka da ba a yi ba ka bar shi ya je ya yi jinya ma ki kai. Ka amince aka ɗauke shi aka kai shi Indiya, Indiyan ma a ɗaure, a ɗaure, a ɗaure da masu gadinsa, kamar yadda kasancewa wani mugun ɗan ta'adda ne, ko Muhammad Yusuf ne, ko Shekau ne, ko kuma Bello Turji ne. Haka bawan Allah nan yace ya haƙura da maganin, ya haƙura da komai, ku maida ni gida in mutu, ku maida ni gida in dai irin wannan maganin za ku mun ku mutu. Ƙarshe ma yace bai ma yarda da irin abincin da ake bashi ba. Yau ga El-Zakzaky a cikin ƙoshin lafiya a Abuja, da gidansa da motarsa da yaransa da mabiyansa da komai. Yau ga Abubakar Malami da matarsa da yaransa da waɗanda suka yi satan a gidan yari, babu wani ɗan Najeriya ɗaya da ya fito zanga-zanga. Gwara na El-Zakzaky mun ga yaransa sun fito zanga-zanga, har aka yi aka gama suna zanga-zanga. Yau ga su a cikin ƙoshin lafiya. Yau Abubakar Malami sai dai amma addu'ar Ubangiji Allah saka mutu a gidan yari, Allah ya saka ƙara rayuwarka a gidan yari. Waɗanda kuma suke ganin cewa sun ci banza lokacin Tinubu, ba su kyautata wa arewa ba, ba su taimaka wa arewa ba, ba su ɗaɗaɗa wa 'yan arewa ba, asali suka dinga gallaza wa 'yan arewa ɓangaren sata da ɓangaren matsin rayuwa da ɓangaren kisa da ta'addanci. Su ma yanzu suna nan cikin ruwa a ɗure, kuma za a biyo kansu. Wallahi duk sai an kai ku yari, duk sai an kai ku yari. Kuma wallahi kuna ji kuna gani, ba kuna ganin Tinubun naku bane? Mu je zuwa, za ku yi da na sani ne a lokacin da za ku ce ina ma arewar muka so. Ku gaya mu wani ɗan kudu da aka kama aka yi masa irin na Malami, kuma akwai waɗanda suka yi satan da ya fi na malamin. Ku gaya mana wani ɗan kudu. Yau gashi nan har izza kake lokacin da aka ce za a saki, ka ba da dama a sake shi, cewa kai ko an sake shi kai sai ka rufe shi. Ko da ma gwamnati kotu ta ba da damar an saki El-Zakzaky, kai fa sai ka rufe shi. To yau gashi nan El-Zakzaky ya fito, kai kuma ga ka shiga yari, ka shiga gidan yari Abubakar Malami. Gashi yau waɗanda suke ziga ka da waɗanda kake ganin cewa akan daidai kake da malaman da suke ziga ka duk kai wannan abun, yau suna kallo ba sai su ce uffan ba, ƙala ba sai su ce ba Abubakar Malami, ƙala ba su isa su ce ba Abubakar Malami. Yau ga kanan ka tafi gidan yari har abada, har abada. Abun mamaki ma da kai kaɗai ne, da kai kaɗai ne da abun da sauƙi. Zunzurutun bala'i da masifa, kana tashi sai ka ja matarka, baka kare da matarka ba kuma ka ja ɗanka, kuma asali akwai ƴan uwanka da su ma nan gaba za ka ja su. To wallahi duk wanda ya san yayi badakala a lokacin Dogo na Daura, a lokacin Dogo na Daura, kar ku yi tunanin kun ci banza. Wallahi Tinubu sai ya ƙwace kuma ya tura ku yari. Gashi ba ku amfana wa ɗan arewa ba, a arewan ga ku a cikin baƙin jini, kuma a gidan yarin ga ku a cikin baƙin jini. A inda kuke ganin za ku tsira ɗin nan ma a dinga bi ana kama ku, babu mai tsaya muku, babu mai sauraron ku, babu mai tuna kuma a rayuwa. An tuna kuma sai dai a tsine muku albarka. Wallahi Tinubu, ta wannan ɓangaren na sara maka 100%. Wannan Abubakar Malamin, ko da ka karɓa abin da ya sata ko dannewa kai wa kudu aiki, wallahi ni ka biya ni. Irin wannan abubuwan shi zai sa su gane cewa gida gida ne, kuma so so ne, kuma son kai son so ne, ka so naka. Irin wannan shine daidai, kuma irin wannan shi zai tabbatar musu da cewa giyar mulki ba hauka bane, mulki ba hauka bane. Abubakar Malami, Ubangiji Allah ya ƙara yawan shekaru a gidan yari, Allah ya jawo waɗanda aka ci aka yi badakala da su, kuma a ci gaba da tona asirin su. Ba Tinubu, duk wanda kuka san an bashi dama lokacin Baba Buhari yayi sata, ko sarki ne, ko malami ne, ko ɗan majalisa ne, ko ɗan waye ne, Baba Tinubu a kama shi a ƙargame shi.
Ka kama duk manyan nan, barantana babu ma wanda zai tsira. Wallahi babu wanda zai tsira in dai a mulkin Buhari ne. Ka tabbatar da cewa ka ɗanɗana ya ba ka ɗanɗana wannan jam'iyyar tasa. To fa ƙofar Tinubu ta prison tana nan tana jiran ku. A ci gaba da.